Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki ko wasu waɗanda suke riƙe da madahun iko kuma waɗanda Allah ya ara wata dama domin tattauna wasu muhimman batutuwa waɗanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa, mulki, shugabanci da kuma abin da ya danganci al'umma kafatan. A sati 2 da suka gabata, idan akwai wani al'amari wanda da baibaye rayuwar al'ummar jihar Zamfara, shine sha'anin harkar zaɓen cike gurbi da aka yi a ƙaramar hukumar mulki ta Bakura. Wannan al'amari al'amari ne babba, domin tun daga ranar 3 ga wata na Disamba shekara ta 2020, lokacin da aka samu jayayya da turka-turka tsakanin jam'iyyar APC da PDP a garin Bakura akan wake da haƙƙi na taron gangamin rufe zaɓe. Wannan abun ya tada jiyojin waya, ya ma yi sanadiyar zubar da jini da rasa rayuka. Jam'iyyar PDP tana zargin tsohon gwamna Abdulaziz Yari da magoya bayan jam'iyyar APC da yunkurin tada zaune tsaye, la'akari da cewa ba su da nasara ko kuma ba za su samu galaba ba wajen cin zaɓe. Tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar ya zargi gwamna Bello Matawalle da jam'iyyar PDP da wasu jigajigan jam'iyyar PDP da haddasa ta'addanci da tada zaune tsaye, magudin zaɓe, satar akwatunan zaɓe da 'yan ta'adda dubban bani masu makamai domin tada hankalin al'ummar Bakura. Wannan cece kucen kowace jam'iyya tana nunin wata. To hakan ya sa muka ga cewa tun da su 'yan ɓangaren jam'iyyar APC sun kira taron manema labarai ya kai su uku, wasu daga cikinsu sun zo nan ɗakin sun baje kolin su, sun bi duk iya zargin da ya kamata, kai har shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar a gidan shi da ke Talatan Mafara ya zargi shugaban jam'iyyar PDP da Sanata Lawal Hassan da kwamishina Rabi'u Garba da Chado Yahaya da kwamishina na ma'aikatar gona da wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar PDP da zargin sata akwatunan zaɓe ranar zaɓe. Ya ma zarge su da ɗauko haya 'yan ta'adda da sojoji da 'yan sanda, waɗanda ya zargi gwamnati ta yi amfani da damar da take da ita domin cin zarafin al'ummar jihar Zamfara. Wannan abun ya sa muka ga ya dace mu kawo shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Dan Fulani, a wannan ɗakin. Yana ɗaya daga cikin wanda aka zarga da sata akwatin zaɓe, in ji tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, kuma yana ɗaya daga cikin wanda aka zarga ya jagoranci ɗauko 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar mulki na Bakura domin kashe rayuka, ƙone gidaje da kuma dukiyoyin magoya bayan jam'iyyar APC a garin Bakura. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin a cikin shirinmu na tiren-tiren tashar gidan talabijin ta yanar gizo.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan shirin, kuma ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin gundarin shirin kacokam. A shugaban jam'iyya, masu kallon ka a wannan tashar za su so su san ina gaskiyar zargin da tsohon gwamna ya cewa jam'iyyar PDP saboda ganin ba ku da nasara kuka yi yunkurin tada zaune tsaye na shiga Bakura bayan ba ku da izinin shiga Bakura 3 ga wata.
Na'am. To alhamdulillah, wannan magana da yake faɗi ba gaskiya ba ne.
To mi a gaskiyar zance?
Gaskiya zance tana ga jami'an tsaro, domin mun san cewa mun riga shi neman izini na shiga Bakura. Amma duk da shi mutum ne wanda mai son tada hankalin jama'a, Wanda bai tunanin halin da ya ba al'ummar jihar Zamfara ciki, bai ma san abin da yake yi ba. Don Wallahi.
Ana cewa tsohon gwamna bai san abin da yake ba. Mutum ya mulkin jiha shekara 8.
Wallahi bai san da ya san abin da yake yi, ba zai yi leading wannan ta'addancin ba.
Abin da ya ce mana, ya nemi 2 ga wata, aka ce an ba PDP 1 da 2, ya rubuta a bashi uku, aka bashi.
Ina faɗa.
Amma kwatsam sai ga ka da wasu mutum shidda kun shigo Bakura, kun yi ha'in ta'adda, kuma kun yi kirarin za ku yi taro ranar da suke da approval.
To alhamdulillah, ina faɗa ma wannan sai ka je wurin jami'an tsaro su baka cewa shin shi ya riga ko mun ka riga shi.
3 ga watan.
Sannan kuma mu mai aiki da hankalinmu, domin mu ba mu leading cewa a zo a yi ta'addanci a cikin jihar Zamfara. Ƙoƙarin mai girma gwamna da mu a samu kwanciyar hankali cikin jihar Zamfara, da mu haga ya je yayi wannan aikin hauka, har an bugo mana an kashe mana mutum biyu wanda duniya ta tabbatar da an kashe su.
Su suka kashe su, 'yan jam'iyyar APC.
Su suka kashe su. Muka ƙyale su ya gama duk haukar da yake yi, wanda shugaban 'yan sanda na ƙasa wanda yake AIG Zone 10 ya haɗi ma duniya, ya kira gidan jami'an tsaro, jami'an gidan rediyo da talabijin, ya haɗi cewa an dakatar da taron nan, amma wannan bai hana shi ba.
AIG Zone 10. Ya faɗa
Ya taka ya shiga cikin garin Bakura, taka wannan doka, ya shiga je wannan taron nashi. Abun da zai faru ya faru. Muka bari sai da ya gama dukkan abin da yake yi domin neman zaman lafiya.
To me yasa gwamna ya shiga Bakura ranar?
Da akwai dalili.
Me ya dalili?
Saboda jama'an mu yan jam'iyyar PDP mu shiga su samu kwanciyar hankali, natsuwa. Saboda ya shiga ya hargitsa su, ya tayar masa da hankali, ya yi maganganu na ta'addanci, kuma abin da zai faru ya faru. Don haka idan ba mu shiga ba, mutanen mu za su samu kwanciyar hankali ba. Don mu abin da muka ɗauka da 'yan jam'iyyar mu da wanda ba 'yan jam'iyyar mu a cikin garin Bakura, dukkan su ƙarƙashin mulkin mai girma gwamna suke, kuma mu Allah zai tambaya. Don haka dole mu shiga mu kwantar musu da hankali. Muka shiga muka zagaya, muka kwantar mu kowa da hankali shi, muka tabbatar musu cewa za a zo a yi zaɓe lafiya, kuma in Allah son za a kare shi lafiya.
To ina gaskiyar zargin cewa ranar da kuka shiga da yamma, gwamna da kaina ya tsaya bakin gidan Ilel Bakura ya ce ya ƙone shi?
A wannan labari ne kai da dukkan mutanen Najeriya ga baki ɗaya kowa san cewa mai girma gwamna ba ɗan ta'adda ba ne. Kuma babu yadda za a yi gwamna, president gwamna na yanzu, kowane ne, a ce ya tsaya gauri ya ce a tiya kowane gidan wani. Wannan ƙarya ce. Abu ne wanda bai yiwa, kuma abu ne wanda ba zai taɓa yiwa ba. Kuma da mu kowa san cewa mai girma gwamna Bello Matawalle da yake shine executive governor na Zamfara State, kuma shine shugaban zaman lahiya na jihar Zamfara, ba zai yi ma a ce maka yawon ba haka yadda in suna da su kawo evidence. Amma wannan ƙarya ce suke faɗi, kuma wannan aikin su ne, kowa ya sani shirye-shiryen su da duk abin da suke faɗi. Dama dai mun faɗi cewa Allah zai nuna su, kuma Allah ya nuna su, duniya ta gani. Da mu da su dama mun ce duk wanda abbai da gaskiya Allah shi nuna shi, kuma duk wanda abbai da gaskiya kada Allah ba shi nasara, kuma kai Allah ba mu nasara. Sun gudu da kayan kansu sun balla da su.
To yanzu mu shiga cikin rikicin zaɓe.
To.
A mun ga an fara zaɓen nan salim alim har zuwa ƙarfe ina ji ko da 12 ta ina mazaɓar Birnin Tudu da tawagata, wasu 'yan gidan talabijin ɗin nan suna wajajen Damri. Kwatsam bayan sallar azhar sai muka ji hargici ko ina.
Na farko ko na biyu ka magana?
Na farko nake magana, sai hargitsi kake ji ko ina. Mun yi magana da Captain Ambassador Captain Bala Mai Riga, ya ce abun baƙin ciki, shugabannin jam'iyyar PDP da masu riƙe da muƙaman gwamnati sun zo sun hargitsa masu jefa ƙuri'a, sun cika rigunansu da mazaɓar Kwanar Kalgo da yake, yace suna kallo 'Yan PDP sun ɗauki akwati sun hana a yi zaɓe. Wami a gaskiya cewa da Birnin Tudu da Damri da Ɗauko da wasu mazaɓu ku kuka je kuka da hankali kuka hana a yi zaɓe?
To wannan duka ne ba shace faɗi ne suke yi. Mu dai duniya ta sani, ko mu mun gana ma idon mu, don mun je na ambata mu da cewa wai mun je mun ɗauki akwati ko ni billahi allazi la ilaha illa ban taɓa kusanta akwati Na zaɓe da mita 5 kai ko mita guda ni ban kusance shi ba.
na zaɓe. Gaba ɗaya zaɓen Bakura.
Saboda abin da muka zo kan gaskiya, mu kare rayukan al'umma, saboda su mun san shirin da suke yi. Mun dai ga an shigo da sojoji daga wani yanki wanda ba na jihar Zamfara ba, mun san su ba. Mun ga talks kala kala, mun ga abubuwan ta'addanci kala kala. Ko da muka zo, akwai wata runwa da kajiya ta ambata sunayen mu wadda take kusa ga Mahara Ayar Geda.
Yar Geda, ƙwarai.
An kori mutanen mu, duk wanda ka PDP a wurin nan da waɗanda muka tura masu akwatin da duk agent ɗinmu duk an kore su. An cire masu dangala ƙuri'a saboda ta tashi hankali. Duk wanda ga PDP an kore, an sa APC kawai cikin layi, an ɗauki akwati an cika shi da ƙuri'u.
Yan jam'iyyar APC.
Yan jam'iyyar APC. Mun ka dawo mun ka iske su Sanin Jaji da tsohon ADC shi da Alkasim, wanda ba ma nan cikin jihar yake ba, amma ya ɗebo 'yan sanda na gidan Abdulaziz gabaki ɗai ya zo kewaye wurin nan, an kaso sojoji wanda ba mu san su ba, an kaso an tsare wurin.
Alkasim. Amma kai ce ku kun ga Alkasim?
Muna wurin mu muka zo muka yi da gudu ya baure ta kuya ya bi da mota ya hita da gudu don bai son, amma mun gan shi ko ya gan mu. Sanin Jaji ma ya zo wurin, shi ma da gudu ya baurin, saboda mu da muka zo wurin, saboda kada mu taka doka, muka kira shi GOC da sojoji, muka kira manyan mu, aka faɗa musu, ya zo wurin.
Muka faɗa musu ga abin da ke faruwa. Area commander ma duka ɗaya wasu ga abin da ke faruwa, suka ganin mu idan su wannan abin da suka gani da kansu, aka je aka kira a ita INEC ta ƙasa, aka soke wannan saboda an ga rashin gaskiya suka aikata ta ƙarara. Don haka duk wani abu da ke wannan cewa wai an zo an kona ƙuri'a ko an yi mi, kamar yadda nake faɗa maka, mu ita PDP ba ta da addanci, kuma mu ba mu shirya ta'addanci ba, kuma mutanen yankin Bakura sun shaidar da haka, domin daga cikinsu akwai wanda tashi tsaye cikin INEC ya tashi tsaye, babba ne, Sani General.
Za mu zo ga wannan magana ta rikicin INEC.
To, to.
Yanzu shi kaji hiranmu da Shehu Isa Bardan Gusau, domin yana ɗaya daga cikin wanda aka zarga cewa ya ɗebo sojoji daga yankin Zuru. Ya ce wallahi ya rantse da Allah shi ko Zuru bai taɓa zuwa ba, amma saboda ƙaharu irin na NPDP kuma kwadancin da kuke so ku nuna zuwa ga Matawalle, shi ya riga ku sanin Matawalle kuma ya kusanci da shi, amma ya kamata ku dinga faɗin gaskiya. Ta ina za a ce shi yana civilian waya ta a bashi soja ya zo wurin zaɓe da su?
To dama ko zaɓen da ya gabata duk ta'addancin da ka san an shi cikin jihar Zamfara.
Shi Bardan Gusau.
Ya mu ya sani, mun sani, mu mun ka iske shi ma da 'yan sanda da komi, duk ta'addancin da an kai a yankin ma da shi ya yi shi. Sannan wannan sun aza irin da ne, sun aza Matawalle kamar irin saka karin gwamnonin nan ne, shi ya sake shirya duk abun da ka sani da soja da wani ta'addanci. Yanzu muna zuwa wata runwa ya sa an sari kan shugaban runwa nan ga kai ne wallahi.
Sara.
A yana ai ba mutu ba, kuma saran na nan ga kan shi, saboda shi ba dai bare faɗa maka su ba imani gare su ba, su duniyar su a gaban su, daga su mai gidan nasu. Mu kuma ba duniyar mu a gaban mu ba, mu abun yadda Allah ya ba mu wannan mulki lahiya, muna son mu kare shi lahiya, ya zama ko lahira ka tayi Allah ba zai tambaye ka jinin wani da jinin wani da su ko ba shi a gaban su ba, su nasarar su kawai. In duk za a kashe mutanen jihar Zamfara, wallahi buƙatar su kenan. Kuma jama'a jihar Zamfara sun shaida haka, mutane sun shaida haka, tunda mulkin da sun kai mine ne bai faru ba, ba abin da bai faru ba jihar Zamfara. Kai karan ka ka san da haka, ni na sani, su sun sani. Don haka wace ƙarya zai zo yanzu ya faɗa mana shi barde ta'addanci ne yake shi jihar Zamfara ya sani, amma in yana ganin zai iya, Allah kai tun ya sake dawo ya gani.
To amma yanzu lokacin da kaji Abdulaziz ya kama sunanka kana shugaban jam'iyya, a ce wai kayi awon gaba da akwati ya kaji.
Eh, ai abin da na jiya, saboda ya gane cewa Matawalle ba wurin shi ba ne. Shi duk duniya ba abu wanda albazar ka bakin cikin Matawalle. Ya Allah ya ba shi wannan mulkin, shi har yanzu na ganin cewa mulki ne ya kai, ba Matawalle ba ne gwamna. Yana ganin shi yasa kaji suna kiran Matawalle kan toma, wai dan ɗauke dora. To shi yasa suke je can sama ya taɗa mai jam'iyyar APC cewa a bashi fawa, a bashi mi, zai zo ya nuna mutane cewa wai kotu ta ba mulki, ba mu da jawa, ba ya zaɓe mu. Shi yasa ga ya shigo ga mulki zaɓen da ƙarhi, ya zo duk abin da ya kai. To yanzu kotu ta ba mu jiya da aka yi da kirarin mu, ba kotu ta ba mu ba, kuma Matawalle ya ta yi ba kura, mu mun ka ta yaran Matawalle, mu kaɗai mun ishe shi, tunda shi bai san Allah ba, kuma bai jin tsoron Allah, kuma bai da hukuncin Allah ba. Don haka mu kaɗai mun ishe shi, kuma ko gobe shi dawo yana iyawa.
So kuma jam'iyyar APC ta jihar Sokoto ta yi muku kakkausan wani cewa bai kamata ku abun mamaki a ce gudan gwamna zai buɗe baki ya ce ministan 'yan sanda ya zo Bakura. Whereas lokacin da ake wannan taron ministan 'yan sanda yana studio na NTA Abuja.
A wannan labari ne ya kai.
Shine suka ce to ta ina za a ce gwamna ya buɗe baki ya ma minista?
Alhaji duk duk duniya To gwamna ƙarya zai huɗu, duniya ta ga abin da ya faru. Wannan kayan yaƙi da ɗebo sai ka ce za a tashin duniya, ya shigo da su Bakura, zaɓen ɗan majalisa na Bakura. Alhaji, in mutum na tunani halin da muke cikin jihar Zamfara, makaman da ɗebo ba a taɓa kawo cikin jihar Zamfara ba akan zaɓe kawai.
Sun kawo makamai.
La ilaha illallah, kai ba ka gani ba, halin baka ta wurin ba.
A na koje.
To mu mun ta duniya ta gani motocin da ɗebo da 'yan sanda, sojoji, ai bai kamata ya haka nan ba. A jihar Zamfara irin tsaron da muke ciki da Sakkwato ma bai mata haka nan ba. Ai bai girma wani ba ƙarya hudi ba, duk abin da ya hudi gaskiya ce hudi, kuma mu mun ganin mu idan abin da ya faru. Don haka wannan abin yanzu duniya Allah ya dai nuna musu cewa mu muke da gaskiya, ko mu Allah ba mu nasara. Sauran abin da suka aikata Allah ba zai ƙyale ba, su jira su gani farashin su. Mun tabbata Allah bai bari wannan jinin da ya zuba cikin garin Bakura, wallahi Allah ba zai ƙyale su ba. In ma suna ganin wata wata ce, don shi mai girma tsohon gwamna har yanzu ya kasa gane ma, ya koma ya gane kurakuran shi tsakanin shi da Ubangiji shi ya tuban mai. A shi har yanzu bai ba san yayi laifi ba.
Amma in ka ji kirarin da yake yana magana, in ban da wannan tsarin da ya zo, ku kun sani ba a PDP a Zamfara.
Labari ne yake.
Abin da yake faɗa.
Adibo, Allah shi ya ce shi ka jiwa zamunna, kuma shi kan abin da ya ga dama, shi ka juya mulki ya ba wanda ya ga dama. Kai Allah ma cikin Qur'ani ya ce da ba mu a kashe wasu ko mu raya wasu da duniya ta lalace. Don haka Allah ya ga dama lokacin su ya kare, ya jaye su, ya kawo wanda ya kaso ya ba kuma ya bashi. Don haka shi in yana ganin musulmi ne ya da wannan ayat da Allah ya faɗi.
In kuma bai yarda da ita ba, kullum cikin bakin ciki zai kwana daga nan har abada.
To ina gaskiyar zancen da suke cewa wai su idan dai za a yi duk abin da an kai, kun ɗibi kuɗaɗen al'umma sama ga biliyan da rabi, kun ɗibi duk jami'an gwamnati, duk wani mai faɗi a ji daga matakin darakta zuwa ƙasa kun zuba shi Bakura, amma ga zaɓen nan da aka yi ranar Asabar bambancin ƙuri'a 2,000, kuma da kun bari an gama jefawa ba ku kore mutane aka ɗauki akwati ba, da dubu da su suna da yaƙini za su kada ku. Wannan abun wai manuniya ce wadda ta nuna akwai jam'iyyar APC kuma za su kada ku 2023.
Ai Alhaji, manuniya duk ta riga ta nuna. Mutumin dai gudu da kayan ƙawa ta yabba ƙuri'a ta ya tsere gudu sun kai sun kasa dawowa yadda zaɓe tare da su.
Eh, to amma ana cewa gudu ne.
To wani ba A gudu ne.
Tunda sun ce ka'ida ba wata zaɓe.
Gudu ne wallahi. Sannan mu wallahi ba mu ɗibi jami'an tsaro don mu danna kowa ba, mun ɗibe su don su yi kirarin za su kawo tox a tashi hankali. Mu kuma dole ne mai girma gwamna ya kare rayukan al'umma a yi zaɓen nan lahiya a ƙare shi lafiya. Amma ba mu da ta'addanci ba, kuma kowa ya gani, jama'a Bakura sun shaida, mu duniya ta shaida jama'a Bakura PDP suke, mai girma gwamna suke yi. Dama duk labari ne yake ta faɗi yana cewa kamar yadda na faɗa maka shi ya ci zaɓe, APC da riƙa mai shi a bashi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. To wani mahaukaci ka ɗauka jam'iyyar Najeriya ba.
Amma ai ya nisa ga wannan tsarin yana
Wannan labari to ya jira ya gani. Wani mahaukaci da ɗaukar jam'iyya ba shi wanda ya kasa riƙa jiha te ya taɓarɓarar da ita, ya kasa riƙa fatin jiha, an ka dawo zaɓen nan wani sama ka yi ruri ka an su kuɗaɗen mutane, ka zo ka kasa cin komi, ka gudu da kai ka fati, ka zo ka ce mutane wai kai shugaba ne. Wani irin shugaba? Shugaba Alhaji ba haka ake shugabanci ba. Ya kamata ya gane cewa wannan hukuncin Allah ne, wannan gwamnati da Allah ka duk jayar da aka yi duniya ya yi har Najeriya karan kanta ya karanta Amerika.
Subhanallah.
Amma Allah ya gwada mai cewa shi ya yi wanga tsari kuma Allah ya bashi akan haka. To yanzu kuma ya dawo wannan ƙaramin zaɓe ya zo yana neman tayan ma jama'a yankin shi da hankali don zon ɗin shi yana neman ta musu da hankali wanda an rasa rai, kuma wallahi sai Allah ya tambaye shi wannan rayukan da an rasa.
Ƙwarai ko. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. In muka dawo za mu shiga zango na biyu na wannan tattaunawa. Muna karɓar bakuncin mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Dan Fulani, a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na biyu na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Dan Fulani. A cikin wannan shirin muna tattaunawa ne akan dambalwar da ta dabaibaye sha'anin harkar zaɓen cike gurbi da aka yi a mazaɓar Bakura. A shugaban jam'iyya, lokacin da Profesa Magawata ya bayyana wannan zaɓe a matsayin zaɓen da bai kammala ba, wai ya kuka ji?
To mun babu abin nan waje saboda mun san da ba ita APC ta saba haka, duk wani dan rikici da za su kawo idan sun ba za su ci zaɓe ba akan yan kulle kulle a zo a ce wani inconclusive. Don haka mu abin da mu muka sani cewa da mutanen yankin Bakura tabbas PDP suke yi, kuma za a sake dawowa kowace rana ce suka sa, kuma gaskiya za ta bayyana, kuma gaskiya nan ta zo ta bayyana.
To mi a gaskiyar zargin da suka yi cewa bayan an yi inconclusive din kun je kun haɗa kai da INEC ta saka ranar Laraba domin ku yi abin da kun kai ranar?
Wallahi tallahi mu kan mu abin da ma muka zarga sun sa ranar Laraba ne saboda A kore mu.
Ok, kuma ke zargin haka.
Abin da muka tunani Ba ganin kwana 2 ne nan take an ka ce muka ce babu matsala. Mu dai abin da za mu yi, mu tabbatar an tsare mutane sun zaɓi abin da suke so. Dama bari in faɗa maka, tun 1999 APC, tun tana ANPP ta har ta zo haka, dama da su ne ai dai yana cikin gwamnati da aka yi da shi, ba su taɓa cin zaɓe ba.
ANPP lokacin.
Su dama rigin sun ka saba a taya muku da hankali, a wace ku, a zuba ƙuri'u, a danne, a rubuta. Amma ya zan misalta maka da wannan magana da ke 2011, duk wanda ka takara wanda PDP sai da ya faɗa zaɓe har gwamna, amma wata ya faɗa Bakura?
Bai faɗi ba.
Bai faɗi ba. Don haka an nauka cewa mutanen Bakura mutanen shi ne, kuma PDP ake yi. To yanzu yana gwamna ya faɗi Bakura? Ai kaga akwai wani abu.
To wai ina gaskiya ikirarin da ya cewa billahi allazi la ilaha illa huwa ƙuri'a ta zalunci guda bai taɓa, bai so kuma bai taɓa amfani da ita ba?
Misali a wannan Wallahi ni rantsuwa ta na rantse gidan Allah, gwamnati rantsuwa ya hutu da rantsuwa ta yi don ban yarda da shi ba.
Tsohon gwamna ne fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wanda ya yi wa rantsuwa, tun da na san ƙarya ce, magana ta gaskiya ake yi. Magana ana magana ta gaskiya, babu gaskiya cikin lamuran shi. Duk abin da ke wadi ba gaskiya ba ce yake
To ku kuna ganin yana amfani da ƙuri'un bugi, shi ya ce guda ta zalunci bai so.
To wallahi ƙarya ce. Tunda ni gabana na ga abin da sun kai, na ga irin abin da ya turo a jihar Zamfara, a mutane yankin nan ba nan kudu. Ni abin mamaki wai kai bayani, ni mamaki na irin shi tsohon gwamnati da shekara 8, kai ba shekara 8, shekara ga 20 da an kai yana cikin system ɗin jihar Zamfara, bai taɓa hita system ba. Sai wanzu Allah gwada mai iko ne ya jaye shi, kawo wanda ya kaso ya kawo, amma kuma ya ƙi da hukuncin Allah. Ya za ka ɗauka irin wannan mutum haka za ka haɗa wata hulɗa da shi? Abin da ya kamata gare shi ne ka faɗa ma in ga hankali bakin iya abin da Allah kare ya yi, ya koma gehe ya gane kurakuren da ya tsakanin shi da Allah, ya Allah shi ya mai don ya tabka kurakurai a mulkin shi masu ɗimbin yawa, wa'anda har yanzu ba za ka iya gyara kuskuren ba sai ya gane cewa lallai lahin da kake aka da laifi ne. To shi bai da laifi ba, duk rayukan da zuba lokacin mulki ne, wallahi shi ya ɗauka banza ne. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai ƙyale wannan ba. Rayukan da suka zuba lokacin mulki ne, dukiyar al'umma da aka da mutane da aka ɗaiɗaita, billahi allazi la ilaha illa huwa, tabbatar maka wannan.
Kuma yanzu yana zargin kun ɗibi sama ga biliyan 1.5 kan zaɓen ɗan majalisa.
Sa ido. Ɗibo labari kana jina ka sa ido kai kallo wanga labari na ka baka, ka sa ido kai kallo, bi iznillahi ta'ala ko kansila Abdulaziz bai zai sake azaba cikin jihar Zamfara.
Ni a gaskiya wanga zargin. Ka san ho magana zara Ko kansila.
Ina rubuta ta ka aji. Ko kansila bai sake azaba ba in Allah ya so da cikin jihar Zamfara, saboda bai kama layin gaskiya ba.
To yanzu ka amsa mana gaskiya wanga zargin cewa kun kashe sama ga biliyan 1.5 ga zaɓen
Labari ne kai, mu ba wani abun da muka kashe. Mu in ka gama mun kashe kuɗi na aljihunmu ne, dan shan mai da abincin da za mu ci, wani kuɗi muka kashe? Ba abun da mun kai, duk labari ne ya ta kawo abin da za mu kashe kuɗi. Shi yanzu in an ka buɗe ke illar da aka kashi ne, to ko kallo yana yi ya cira ya gani. Ai wanga kamar takala ce yake yi, takala faɗa ne yake yi. Mai gina gwamna, bari faɗa ma, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai son fitina, kuma mutum ne wanda ke baka benefit of doubt duk harkar da aka yi da shi. Amma wallahi tallahi ka kore shi to babu kyau. Dodon nan kana kore shi za ka gan dodo ne.
Zai sa rigar nan.
To kuma yanzu shi Allah ya kai ga fara kore shi ya kai 70%, kuma zai fara gan dodo ne. Ka jira haka abin da zai biyo baya.
To yanzu a sun kawo zargin cewa kun hito da wani sabon salo, domin hukumar Zurab ta aika ma dan malikin gidan goga takarda cewa za a rusa, an ba shi dama ko ya rusa gida ne ko kuma za su rusa shi domin ya gina shi ba bisa ka'ida ba. Anya kana ganin wannan tsarin da za ku ɗauko ba wani nau'in siyasa ce ta ja in ja tsakaninku da yan adawa za ku
Ai wannan duka labari ne. Ita jihar Zamfara ana ta gine-gine ne ba ka'ida, ko wani abin da ga dama. Misali zan ma yanzu Kaduna State da El Rufai yake yi, ko makiyan Allah shi Kaduna State, ka san ba dan jam'iyyar mu Amma billahi allazi la ilaha illa ko makiyan Allah shi Kaduna State ya san cewa El Rufai ya cancanta, kuma gwamna ne kuma mai kishin al'umma shi.
Kwarai ku. Kuma ya azata bisa tsari.
Kuma ba za a taɓa manta shi ba har abada. To haka muka son wajen mu ta Zamfara, ba sai mun sha'awa mutane suna sha'awa zuwa Kaduna, Kano, ina ba. A gyara ta, a dawo da ita bisa kan tsari na doka ta ƙasa. Duk wanda ya ba daidai ba a ɗora shi akan layi ya gyara, don duk wanda shigo jihar Zamfara ya gane cewa shigo jiha mai kyau. Mu ma mu bar jin muna son hita wasu jihohi don sha'awa, mu tsaya jihar mu, jama'a su rinka iske mu, mu gudu tare da jama'a, mu tsira tare. Don haka wannan labarin ba duk In za ka in kana mulki, ruhe idon ka kake yi.
Amma ya ce kana ganin ba za a ce siyasa ba ce rusa gidan dan malikin gidan goga?
In ta gitta ga dan wanka gitta mai, in ta gitta ga wani gitta mai, magana ta gaskiya za a yi. Iyaka duk wanda ya san cewa bai bisa ka'ida ga ginin gidan shi ko wani abu nashi, to ya gyara, don takarda na iske shi da dan PDP ne, dan APC ne, dukkan jihar Zamfara ina faɗa ma gaskiya.
To shi yanzu in dan maliki zai yadda ya canza shiga zuwa PDP, za ku ƙyale shi?
Wannan labari ne dan maliki kai. Mu ko gobe ko mu buɗe take, kuma ko dawowa in dai akwai gyaran nan mun kai mata gado akwai gyara, sai an gyara.
To.
Muka ce ta gaskiya ake, ina faɗa, ba wai an yi don siyasa ba ne.
In dai haka ja ka ni yanzu wanga labarin yanzu naka ji ne gare ka.
Ƙwarai ku.
Amma in ka ga dai har zuwa ta mai haka, to ya taka doka ne, kuma zaka iske ba shi ɗaya ba ne.
An rubuta mai ɗaya biyu sun ce wannan shi a final one.
To ba shi ɗaya ba ne, ya kila ya yi abin da tun lokacin a cikin mulki ya ɗibi hili son rai ne, ya taka doka, ya gine gine, to dole doka ta taɓa shi, amma ba an mai don siyasa ba ne. In kuma akwai ƙa'idodin ne yana ba ta tun an kaji ba daidai ne ba abin za a yi mashi.
To yau jam'iyyar APC ta kira taron manema labarai a headquarters ta, kuma ta ce a faɗa ma duniya cewa akwai wasu jami'an ku na gwamnati da suke hannun EFCC Sokoto wa'anda aka kama da zargin ɗibar dukiyar al'umma suna sayan ƙuri'u a Bakura.
To kaga yanzu da iyaka ƙarya kenan, tunda kai ka ta wurin budget akwai kwamishinan mu da ba gani ba.
Me a gaskiya wannan magana? Budget. Babu.
To dan ƙarya ta tabbata, suna cewa wai akwai kwamishinan mu uku EFCC. To ina suke?
Ƙwarai.
Dukkan mu muna wurin budget, kuma ka ganin mu idon ka.
Ƙwarai.
Don haka su kullum makareta ne, kuma su ƙarya za su tabbata, kuma ƙarya za su karewa. In ba Allah ƙarya su to da mu za su je godawa.
To yanzu sun ce za su je kotu maganar zaɓen Bakura, kun shirya? INEC da Inspector General 'yan sanda.
To dama dai ba su da sana'a, ina son ka gane. A yanzu su ba su da business. Don haka business ɗin su jayayya. Don haka wannan ma sun shigo ne don su je su ta wannan jayayyar. Su shi mai girma tsohon gwamna ya kasa ganowa sai da wannan jayayyar su bar da sauran suka ta ansa kuɗi gare. Don haka in ba su zuga shi ba te kotu, domin za su ci. Don haka suna zuga shi ne te kotu su ta ansa kuɗi gare su, kwalfa su kwalfa har a dace shi dai ya gane abin da ya gano. Amma tun da bai gane sai ya ci gaba da yi. Jaya da wa zai jaya ta ya ci gaba da yi.
Eh to amma kana ganin yanzu idan suka je kotu suka kalubalanci cewa an sa supplementary election cikin kwana 4, kuma sun ce sun jaye, amma kun tai kun yi zaɓe babu su, kana ganin
Duk abin da za su duk wannan ni yanzu ba ma'aikacin INEC nake ba. Ko INEC kace za su ƙara.
ƙwarai ko da Inspector General, ku kuma NPDP za a yi ƙarar kwamishinoninku?
To su za ka tambaya wannan layi. Mu abin da mun ka sani, mun bi doka, an yi zaɓe lahiya, kuma an yi da kilari an ƙare lahiya. Wannan ga tambaya da kai ta INEC ce da shi IG na ƙasa. Kuma in jaya ce sai su yi da su ba da mu ba. In kuma da mu za su yi, mu mun ishe su ta ɓangaren za su biyo mu da daidai muke da su.
To yanzu kun sa gwamnatin Bello Matawalle ta kafa kwamitin bincike na cewa ana sa ran tsohon gwamnati jami'an shi su dawo da kuɗi sama ga naira biliyan 107 wanda kwamitin Ahmad Zabarma ya yi zargin an wasa shi cikin shekara 8. A dawo da wasu sama ga naira biliyan 100 waɗanda aka kwashe turu ma'aikatar ƙananan hukumomi lokacin shi ɗan Kanda Gamji da Mutaƙadini wanda kwamitin Ibrahim Maya na bincika. Shin me yasa ba za ku ja layi kamar da su suka ce da suka zo sun ja mamu da layi an ci gaba?
To wannan su nasu tsari daban, mu namu daban. Kamar na faɗa ma shi akwai zaluncin da kaka iya kallo ka ƙyale, amma akwai wanda ba ya ƙyalewa. Yanzu kana maganar nawa ka faɗi da bakinka.
Kwamitin Zabarma biliyan 107.
Biliyan 100, biliyan 100 wasa ne. Ka diba irin matasanmu da annan zanne ba su da aikin yi. An lalata musu rayuwa, an mai da su 'yan ta'adda, sai dai kawai in za a harkar zaɓe ko wani abu a ɗauki ƙwaya a ba su, a ɗauki adona a ba su, ya suna ta'addanci. Wannan abun kunya ne gare mu.
To akwai wani jami'in su da ya ce na'am.
Wa ɗaya bari in gama magana ta saurara ka ji. Don haka ka diba wannan kuɗin da ake cewa an lalata, sun kwashe kuɗin al'umma, sun azurta kansu da 'yan uwansu. To ya za a yi mu kalli wannan abu mu ƙyale su? Ba za mu ƙyale su ba. Akwai abin da ƙyalo, akwai wanda bai ƙyalo. Don haka dole sai sun da dukiya. Wannan warawa ce.
To yanzu ina za su samu biliyan 200 da wani abu?
Kakkamance kakkaman Allah suna nan aji.
Bar Allah ciyama.
Suna nan aji wallahi.
Suna nan?
Suna nan aji. Duk inda sun kai sai sun dawo don ba dukiyar su bace. Mu ma in mun wuce, in mun yi duk wanda ya yi haka za ta faru gare. Don haka izina ne gare mu. Duk wanda Allah ya ba mulki ya kiyaye rayukan al'umma, ya kiyaye dukiyar al'umma. Kana gwamna, kana da gidanka da tsara, kana da motar ka tawa, lalurar ɗiyanka, lalurar ƴan uwanka gaba ɗaya da kan gwamnati, to ka saci dukiyar al'umma ka yi da ita. Ai wani mentality ne ga al'ummar mu. Don haka dole sai an yi gyara. Hakan mu in gyara ya biyo a gyara don mu gyara, don mun da baya gare mu su gyara. Don haka bai ya ka zo kai mulki kwashi dukiyar al'umma kai a ƙyale ka.
To yanzu
Kai ba ganin bohol, maganar bohol bohol da ake ta.
na yi hira da tsohon ciyaman na Maradun.
Ba ga maganar bohol bohol ba, biliyan da ka san sun har ci hanci an kaci an kawo da hannu.
Na ji zan zo gare ta. Na yi hira da tsohon ciyaman na Maradun ya ce ku kuna zargin sun gudu da mota 1,000 da kusan 150 kamar yadda kwamitin Zabarma ya ce. Wai an nemi motocin ba gansu ba. Shi Matawalle cikin shekara ɗaya ya raba mota sama ga 1000, kuma wasu ciyamomin da kwamishinonin sun sayas.
Ai
In ana adalci kowa ya ba ku izinin sai da motoci ba ku gama gwamnati ba?
alhamdulillah duk wannan yanzu ba mai izinin tambayan Matawalle na abu sai da Allah ya sa ya ƙare. In ya ƙare, in mai ba daidai ba.
To gaskiya ne kun raba mota sama ga 1000?
Duk wannan labari ne suke bayarwa. Ni wannan ba layi na ba ne don ban sani ba.
Eh to amma jam'iyya kaka mulki ai.
Amma ina haka ji na san dai an so motoci an ba jami'an tsaro don duniya ta gani, don a samu kare rayukan al'umma ko a samu sauƙi, kuma an samu sauƙi. To wannan abu da suke faɗi wannan a bari in lokaci ya wuce, amma su nasu da sun kai bayyana yake, rubuce yake, kuma sai sun dawo da su.
Mu a bari in mu wuce, in mu yi muwa mu dawo da su.
Yanzu Yanzu borehole borehole ɗin nan da kuke magana, shin me ya illa ba da borehole inda an shi?
ba mu fata. To bai borehole saboda Allah, tunda ba ruwan zinari zai rinka zuwa ko ruwan hora ko to da rinka mai Miliyan 300 da wani abu, saboda Allah wannan borehole ne.
Miliyan 300 borehole.
Saboda Allah.
Sama sabul ne mai sola.
Sama sabul ko wani iri ne wani ka faɗa ma miliyan 350 don borehole ta ruwa zuwa sama ya ba jama'a.
Ba ordinary borehole ne ba sun kaci.
To zinari zai rinka zuwa mutane. Ai abun ga rubuce ke da aka yi dai kowa ya sani. Ai in za ka cin haramun kakka ce mai kumbar ciki. Yanzu da ba su ce mai kumbar ciki ba, ba mai tambayar su. Don haka wannan zaluncin ba mai ƙyale shi. Ko mun ƙyale su, suka sani cewa Allah bai ƙyale su, amma kuma kowa wajibin mu ne mu bincike su. Dan mu bincike su Allah ta mai don mu mun ga zalunci mu bincike su ba, dole mu bincike su. Wannan shi haka tsari yake kuma haka zai tahiya.
To ga shi za ku sa commission of inquiry a yi bibiya akan rahoton kwamitin Inspector General na 'yan sanda kan harkar tsaro. Ba ku ganin tone-tone ne za ku yi da kun batta kun dora bisa ga ci gaban da kuka samu ga harkar tsaro?
To wannan
Ya fi a dawo. Abin da yasa nake ma wannan shugaban jam'iyya yake jam'iyyar ka take mulki a jihar Zamfara.
Ina jin ka sake bani waƙa tambaya don
Me yasa za ku ce a dawo a yi tone-tone a kamowa ne aka yanzu ana magana emir nawa, emir biyat, ana magana uban kasa sama ga 30, ba wani hargitsi ne za ku sake dawo da shi a Zamfara ba?
Baka labari ba hargitsi ba ne. Dama bari faɗa ma duk abun da ya faru in dai tashi hankali ne, idan kana son kai maganin shi sai ka koma na ƙasa, me ya asasa da shi?
Garut ɗin abun.
Garut me ya fara kawo dalilin da kaza da kaza ya faru? Idan ba kowa can wallahi ban kawara za ka yi ta yi. Wallahi billahi shi ya fara da kanshi tsohon gwamna shi ne sanadin wannan tashi hankali cikin jihar Zamfara. Saboda shi ne ina magana ba mai nauyi bace, ba mai nauyi bace.
Cewa magana gana da nauyi ba.
Duk abin da kana akwai evidence.
Tunda abin da suke cewa matsalar nan sun gaje ta ne ga Mamuda.
Sun gaje ta ga Mamuda da wannan lokaci.
Amma dai ƙarhi ta yi lokacin su.
Da wannan lokaci shi ya shirya motoci ya ba 'yan banga, ya ba 'yan ƙato da gora dama su kama duk wanda ko ɓarawa ko ya tuba su kamo shi su mai hukunci. Ya za ka ɗauki ina jami'an 'yan sanda, ina SSS, ina sojojinmu, ya za ka ƙirƙira su mutane daban ka ce ka sai su ɗauki doka da hannunsu? Duk kenan hukuma ta san aikin take yi ba. Har bindigogi ce zai ba su sojojin 'yan sanda ce wallahi ba su
Ka san ake zanar cewa tun da jami'an tsaro sun kasa shi zai ba su bindigogi su tsare mai mutane ne.
To Wannan ya za ka huɗa ka da su ka san ka ba su abin da suke so wanda za su ƙara ƙari su kare rayukan al'umma, ba ka ƙirƙira su mutane ba daban don naka ra'ayi. Wannan abin da ya ci gaba ya kawo tashi hankali, ya kawo haɗa fitina ne su da suka haɗa ta. Mu mun tabbatar za mu iya bincike da za mu yi mai abin da kai, amma Allah yana nan yana kallon su. Kuma mu sani da mu da su gabaki ɗaya, duk wanda yake da hannu cikin ɗaya da rayukan al'umma, wallahi ko ba da gangan kai ba, in dai kana mulki kai sakaci aka kashe ran al'umma, billahi allazi la ilaha illa sai Allah ya tsaye da kai, ko kusu ne wallahi ba bisa ka'ida ba, ko jakki ne ka bari an kai lodin banza, wallahi sai Allah ya tambaye ka, balle dan adam. Akwai radda za ka ji nan yar galadima za ka ji ban mance wani abu yana man ciwo ka zuciya har abada, har in kuma Allah ban mancewa. To mutum 250 aka kashe, kamar an kashe ƙwarya. Mutumin nan ya zo ko hawaye bai baurin nan radda an kashe su ya zo kai hajjin gitta ta Amerika, gwamnoni ka zuwa mai jaje don an yi abin da ba a taɓa yi ba arewa, wallahi sai su ya ta haifi Amerika. Mutumin kuwa kusan ciwon kai dai mutum 250 ja ka ai musu kashin ƙwarya, ka hau jirgin ta Amerika don biyan buƙatar ka, akwai kwashin nan wurin. Wannan abun ba mu mancewa da shi, kuma wallahi Allah bai zai ba wannan abun ba. Don haka abun da aka gaba na yanzu ya koma ya ribabin ya tuna wai ya ma me ya tsakanin shi da Allah, don ya kamata ya gane duk abun da ya haƙawa bai nasara. Farawa cewa duk wallahi duk abin da ba zai nasara ba, ba Allah ka ba da ita ba.
To amma su ma sun ce cikin wayo kun dawo da 'yan sa kai don kun ɗauki wani constabulary.
Mu yan sa kai da mai girma wani yan Wallahi mu ba za ka ji mai girma gwamna tsari ne ka so ya ɗauko, saboda ya riga haddasa hitina, ya koya musu wasu abubuwa.
Wai 'yan constabulary uniform ɗin kun ka samu.
Mu abin da kusa ɗauko tsari wanda su kansu 'yan sa kan nan, ita doka ta ƙasa ɓangaren IG za su tantance su, a diba su, a tabbatar cewa an musu wani bagire wanda ba za su dawo suna ta'addanci wasu suna da yawa. Ya za mu yi da su? Amma dole ne a tsaye da su ga wannan, saboda ai dakatar da su din an samu sauƙi, an samu sauƙi, saboda yaƙi ne an kaɗa cikin jihar Zamfara. Wa ka iya raba Bahillace da Bahaushe? Ba su rabuwa. To amma an zo an ce an waye gari da Bahillata ta zo cikin kasuwa a kashe, in an ga tsoho a kashe, ko zaman da ka taɓa jin an iske tsoho ko yaro ko mace an kashe. To sai da an kawai gari ba Bahillatar da ka zuwa ta ci kasuwa. Su kuma Fulanin su don su kare kansu suka cewa sun hana kowa shaƙe. Mun taɓa zuwa nan da hawan gwamna sati biyu muka je nan yankin ma da billahi zai gulubi ne haka getta gari ga ya can na wasu duk an koro sun dawo sama.
Baka isa ka tsallaka gefen nan ba. Suna cin kaso, suna koyi Fulani nan da bindigogin su, kana tsallaka wuta za ka sha. Su kuma Hausawa nan ne shi ina zaman lahiya? Ƙarshe ba akwai aratayya, amma an waye gari ba mai son ganin wani. Ya Allah zai ƙyale irin wannan al'amura? Dole sai ka sa kai hankali, ka nutsu, ka zo gane ya za a gyara wannan al'amari. Da mai girma gwamnati zan na ya fara sa sulhu nan, yanzu wurin nan sai kuwa samun zaman lafiya. Godiya suke in muka teka ga da suka hitowa suna murna, suna abubuwa. Kaga haka ake yi. Amma za ka zo ka haka ce wai ko mutum jahili muraran ka ce wai ce ɗauki doka da hannu, ba boko ba arabiya, ya za a zanna lahiya? Ita ka ba hukuma da aikinta, in an ta lahira IG Allah zai tambaya, ba kai ba. Bakin abin da Allah ka tsaya nan wurin.
To yanzu akwai emiyoyi da kwamitin nan ya appointed, akwai uwayen ƙasa sama ga 30, akwai wasu 'yan siyasa. Shin kana ganin an ka ce a bi shawarwarin rahoton nan na kwamitin nan, anya?
Ai shi an ka cewa ana bincike tsakanin Allah, yana da kyau a yi bincike. Ko da kwamiti ya gama bincike kawo, ai shi da to sai an sake kuma bincike don a hitar da gaskiya, saboda ko da an gana farko wani ya sa son zuciya, to sai shi ma da ya kare mai yiwuwa sai ya ga ta kai sam.
Shi yasa an ka ba da shi ga an ba commission
Ai janar bincike, duk wanda da ya hito ciki hukunci ya haushi. Ko dan uwanka ya dole ka hankuri a mai hukunci, don ba ka fata abin da ya faru ba ya sake dawowa cikin jihar mu. Tunda mun waya gari in ba
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. In mun dawo za mu shiga karo na uku a cikin wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta na gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Alhaji Tukur Dan Fulani, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara. A wannan ɗakin muna tattaunawa ne akan sakamakon a zaɓen cike gurbi na Bakura da wasu al'amura da suka jibanci sha'anin gwamnati da jam'iyyar su ta PDP take yi a jihar Zamfara. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na uku na wannan tattaunawa a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan. Kuna karɓar bakuncin Alhaji Tukur Dan Fulani, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara a wannan ɗakin namu. A yau ka saurari mai girma gwamna, ka ji hubbasar da ya yi da irin abubuwa na ci gaba waɗanda ya kawo a jihar Zamfara a lokacin da ke gabatar da kasafin kuɗi, kuma ka ji ƙudurorin da yake da su a shekara ta 2021. Musamman yana magana yana son ya keta birnin Gusau, a tsara a yi tituna domin duk wanda shigo Zamfara ya alfahari. Amma kamin mu shiga cikin wannan, 'yan tsohuwar gwamnati suna zargin cewa dukkanin waɗanga ayyukan manya da gwamnatin nan ta tarko ba su ne abin da talakan jihar Zamfara ke muradi ba. A nan ɗakin magoya bayan su da dama sun ce idan ka gina, kai ka gyara Government Lodge na Kaduna ko Abuja, of what use? Me amfanin shiga talaka? Idan ka zo kai gyaran Government House, ka gina chalet guda 18, me amfanin wannan ga talaka? Ka kasa ɗauka wa'annan kuɗin ka sa ga ilimi, ka sa ga asibitota, ka samun mu matasa ayyukan yi. Ka zo za ka gina tashar jirgin sama wadda in ka cire mutum nawa ke hawan jirgi a Zamfara? Shin kai a matsayinka na shugaban jam'iyya, waɗannan manufofin sun yi daidai da ƙudurin jam'iyyar ku?
Alhamdulillah. Wato shi yasa aka ta roƙon Allah, duk Allah zai baku gwamna, ku roƙi Allah ya baku haziki kuma waye wanda ya sa abin da yake.
Na.
Da yanzu misali kana magana liaison office Kaduna Abuja.
Na.
A ƙa'idar gwamnati, a ƙa'idar gwamnati, idan gwamnati je Kaduna Da mukarraban gwamnati da duk wanda ke tare da shi, ba hotel za a kawo ba.
Abinda suke cewa bai da amfani ga talaka.
Za a sauka ne a wannan gidan, a in kwanan za a yi ƙare kuma a ɗaga a wuce. Amma an waye gari sun bar gidajen sun lalace. Su abin da suka so su lalata wuraren asset su sa aljihunsu. Mai girma gwamna kuma ya zo ya gyara, ai ba aljihu ne za su dawo ba, ba cikin gado ne take ba, na jihar Zamfara ne. Kana da haƙƙi, ina da haƙƙi, wancan na da haƙƙi, Musa na da haƙƙi, Isa na da haƙƙi ciki. Don haka ya ƙara daraja dukiyarmu ta jihar Zamfara, haɗiyanmu hajji kukin mu suna da haƙƙi ciki. Sannan ta ƙara balo. Sannan kuma an ƙara samun rage kashe kuɗaɗen jihar Zamfara. Idan an je can nan ne za a sauka, in an je Abuja ma nan ne za a sauka, ba hotel za a je ba, ko abinci nan ake yin shi nan aka komi. Don haka wanda bai san da haka ba ya san da haka. Wani dukiya ta jihar Zamfara, mai yiwuwa ɗan kautaran ko ba kai ba zai zama gwamna, wannan dukiyar zai iske ta. Mai yiwuwa wani daga cikin mu nan ko wasu daga cikin gobe ko ba mu da rai, wannan dukiya ta jihar Zamfara kowa ya san cewa dukiyar shi ce. Mai girma gwamna ya gyara ya inganta ta, ta ƙara daraja. Don haka wannan cewa sun ga cewa an zo an yi abu ne kuma cikin kankan lokaci ya yi fa. Su kuma ba su yi ba, sun baurin ya lalace. Wala lokacin da muka je ko kare ba ka ajiye cikin gidan nan. Amma yanzu ka je ba abun garin bashi a kai da awaye, kai ka san wani abu ne, ni na sani kuma kowa ya sani.
To kuɗin da kuke zuba a gidan gwamnatin nan.
kuma za mu ci gaba da wayar kanu al'umma su gane abin da ake Alhamdulillah. To yanzu an waye gari ba kai aje gwamna guda cikin jihar Zamfara saboda gidajenmu na gwamnati, saboda insecurity an kai sojoji duka an aje wurin nan. To an waye gari cikin gidan gwamnati ba ka iya aje gwamna guda. Yau in za a taro an ce gwamnoni biyar ko shida ko shugaban kasa zo, ba inda za ka aje su. Wasu sai da su yi Sokoto, wasu ma su ce ba su zuwa. Ashe wannan ba ci gaba ne gare mu. Kadiba inda mai girma tsohon gwamna ya zanna, Sanata Ahmed Sani Yariman Bakura, tirela ta haibe ta share da an kai ta, ba wanda ta taɓa tunanin ma ya buɗe burin balle ya shiga.
Tsohon ofis ne da.
Amma kadiba da yanzu in kashe gwamnati house babu inda mai girma gwamna bai taɓa ba. Ya gyara wurin nan. Ko wagga me aka ce wata Ingila ta zo jihar Zamfara, akwai wurin da za mu aje ta don za ta sha'awa ta zanna ta ji daɗi. To balle gwamnonin, balle shugaban ƙasa, balle kowa. Wannan ci gaba ne ga jihar Zamfara, ci gaba ne gare mu. Ga majalisar dokoki, ka je ka diba cikin kankan lokaci. Ai wannan abin koya ne ma gare su yau ga tambayar watan mu nawa gaba ɗaya, shekara ɗaya wakila da wata 6 ko 7 ko 8, amma ka diba ga airport na ana aiki ka sare ka.
To wai airport ɗin kana ganin muna buƙatar ta,
Alhamdulillah, ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai umarnin airport ya haida komi.
To.
Ka tambayi dalili.
Dalili.
Alhamdulillah, mai girma gwamna bai ta Rasha ba.
Ya je Rasha.
Saboda jihar Zamfara tana da arziki wanda mu ba mu san iyaka ta ba, muna cikin jihar ba mu san shi ba, na gold wanda tun su Sardauna sun hana a taba ne don gudun abin da ya faru.
Daga baya.
Mai yiwuwa rabon mu ne ko rabon ƴaƴanmu ko jikokinmu ko wasu na gaba da annan ta yi. Yanzu lokaci ya zo, mai girma gwamna ta zana kamfuna wa'anda suna da wuri su ce muku muna da buƙata abu kaza, kuma Zamfara ita ke da shi, muna buƙata abu kaza. Amma su ka sani tuwanan turawan ba za su zo garin da babu airport ba, don jirgin su zo direct, ba su sauka Sokoto a zo da su ƙasa, ba su sauka Abuja, sai dai su zo direct su sauka jihar. Sannan ba za su sauka ba sai inda adda 5 star ko 7 star hotel.
Hotel, ƙwarai ko.
Inda adda security. Don haka sun ba da condition. Mutanen nan idan suka zo haka za mu waya gari za mu samu kamfanin siminti a cikin zamu. Muna da deposit na siminti na tashi hankali A nan yankin Birnin Magaji ba su ma sani ba, to suna nan sun haye gidajen saman dukiya ba su sani ba.
Ƙwarai ko.
Duk masu arziki ne, suna son su zo wurin nan. Akwai kamfanin da ya ce tun lokacin Ahmed Sani Yariman Bakura, mai girma gwamna na commissioner environment, za su zo su kawo wannan kamfanin siminti a ta 60 40% kuma dukiyar su.
Environment, na.
Za su mana asibitota guda bakwai, za su gina mana makarantu ne na zamani da kwamfutoci, za su haɗa kowace lokacin gwamnati da titunan jirgin ƙasa. A lokacin Allah bai kaddara ba, Allah bai rabon su ba ne, abun nan bai yi ba, don shi kwamishina ne ba gwamna ba ne. Yau mai girma gwamna ya iske su a Rasha, ya yi magana su mu sun ce za su taho, amma ga condition ɗinsu a airport, a hotel.
Da ya dawo gwamna.
Wannan dama bayani ya kamata a jama'a shi su gane cewa ga wani abu.
Gaskiya, don ni kenan yanzu nake
Sannan ban da shi bari faɗa ma gold ɗinmu da ake taita da shi cikin sirri wanda ba mu sani ba, wanda zai girma gwamnati tona asiri ya buɗe abun don shi ba shi a gaban shi ba. Mutanen Dubai da ke zuwa za su rinka zuwa su sauka nan, su sauka hotel hotel ɗinmu, su yawo tana da mu, su sai abubuwan mu na dukiyar da suke so, wanda har abun da ba na zinare ba ma.
Ƙwarai ko.
Jihar Zamfara za ta samu ɗaukaka yadda ka ga Dubai ta ɗaukaka cikin kankanin lokaci. In Allah ya taimake mu, wannan airport da wannan hotel da wannan abubuwan da ake yi su ne ake yi jihar ta samu ɗaukaka cikin kankanin lokaci. Wannan abu da mai girma gwamna ke yi, mai yiwuwa shekarun shi ba zai gansu wakila unhwanin su da yake yi. Dama abin da ke cutar mu, idan mutum yanzu kawai ga za a to ga abun nan zai gina shi, amma abun nan sai nan da shekara 20 zai harba komai, sai ya ga a to shi don me, to shi me ya ci kai ba ne ne.
Ya yi son abin da za a ci yanzu yanzu.
To wannan ba shi ya ci gaba. Akwai abin da za ka zo ka kirkira a wara shi ya zan kai baka ci wanne ba, na gaba gare ka ba zai ci ba sai nan da shekara 30 40. To kai kishin ƙasar ka yi don Allah ka gina abun nan.
Kuma ka asasa mutanen kirki da abin da zai dore har illa masha Allah, don Allah zai tambaye ka. Shi yasa ga mai girma duk wannan abubuwan da yake yi, a faɗa mana abu guda wanda in ya tashi wucewa gwamnati zai shi aljihu ne, babu shi. Mu ne yan jiha gyara ma government house, mu ne yan jiha gina ma airport, duk hotel ɗin da ake magana wanda an namu in an gina wancan ba namu ba ne, na ɗan kasuwa ne.
Ga na Gusau Hotel, ga wancan. Eh, amma dai na Zamfara ne ai.
To amma dai gyara jihar Zamfara ne, ko ba mai girma gwamna ya sace ba ne da suke yi, suna zuwa suna ayyukan su su sace dukiyar al'umma. Yan titi na miliyan 10, biliyan 10, su sashi biliyan 20, su kwashe dukiyar al'umma. Wannan duka za su gani ƙwarshen su, don za a waye gari ka lalabo dukiyar babu ta, kuma ga haƙƙin al'umma kan, kuma za ka mutu ka da Allah. Ba ka mai girma gwamna ka gane cewa ba shi a gaban shi ba. Yanzu garin Gusau wannan budget da ya dawo a kan shi, maganar makarantun ne da kake yi, za a buɗe makarantun mu, za a mai da su na zamani, za a inganta rayuwar al'umma, matasa da mata. Ka je magana akan skill acquisition, akwai abubuwa da dama wanda muka kira ga mutanenmu su yi hankuri, su zura ido su gani.
Ƙwarai.
In Allah suwa daga nan zuwa shekara 1, shekara 2, bi iznillahi ta'ala, in Allah suwa da duk wanda a jihar Zamfara zai farin ciki da girma gwamnan Matawallen Maradun. Akwai abubuwa da wasu ma ba a faɗe su ba.
To yanzu mai girma ciyaman, mutanen Zamfara hakikatan suna ganin cewa yanzu jam'iyyar PDP ke motsi saboda Allah ya kawo nashi tsari kuma sauyin shugabanci da aka samu bisa yadda shi.
Eh.
Wai wane irin siddabaru kake amfani da shi yanzu ana jin ku ba kamar da ba? Misali, me kake yi kuma wani kuduri kake ganin cewa kamin 2023 jam'iyyar PDP ita ma za ta zamo jam'iyya irin wadda ake jin ta tsakanin al'umma?
To alhamdulillah, wannan dai ba ni ba yi na ba ne. Da zuwan mai girma gwamna zuwa na duk tsari na Allah.
Na Allah, ƙwarai.
Ni kaina wata 2 da na wuce ban sa ran zan ci kaina bisa wannan yanayi ba. Don haka na gode ma Allah, kuma na san cewa shi Allah ya kawo ni, kuma bi iznillahi ta'ala yadda mai girma gwamna ya yi train ɗina a harkar siyasa, ya kuma san cewa ina iyawa, kuma ya yi ƙoƙari ne na kawo ga wannan matsayi, da izinin Allah zan kare martabar shi, zan kare martabar jam'iyyar PDP. Abubuwan da ga ina yi tun a matakin local government, to ban bar su ba, suna nan ina yi, kuma zan ɗora su a jiha gabaki ɗai.
Local government.
Wannan zaɓen ne da Allah ya kaddara ya kawo haka ga nan tsaya nan zuwa sati 1, sati 2 za ga abubuwan za mu fito da su an da kila kai baka taɓa ganin su ba.
Gaskiya.
Matakin PDP na ƙasa ba su taɓa ganin su ba, kuma ba iyawa ta bace, ba hikima ba ce, ba alfahari ba ne. Allah ne ba mu na hikima, kuma da izinin Allah za mu aiwatar da su. Muna son mu tayi mu wasu suna mai kyau, ko muna nan ko mu nan, a faɗin muna alheri.
To wai ina gaskiyar raɗe raɗin cewa gwamna zai da kamfen zuwa APC?
To wannan kuma to labari ne. Mu dai bari in faɗa ma magana.
Don mu mun ci gare su kuma sun ce da kun shiga za su hita.
Eh, bari in faɗa ma labari guda.
Shin zai shiga da kai?
Ai labari guda zan faɗa ma.
To.
Mai girma gwamna. Mai girma gwamna haka magana ko?
Na'am, Bello Matawalle.
To ina tabbata maka ko Iraki zai taya zai taya tare da ni. Shi ni kai kuma shi zambi duk inda ya yi. Amma dai ina tabbata maka wanga labari ne ban san shi ba. Amma ina faɗa maka ci ka sani cewa jama'ar jihar Zamfara Matawalle suke yi kuma za ka gani.
Ƙwarai.
Kyakkyawan manufa ce muke bi. Wallahi da bai da kyakkyawan manufa ba za mu bi shi ba.
Ƙwarai ku.
Amma in ka ga mutum cewa mai kyakkyawan manufa ne ga al'ummar jihar Zamfara da kai kanka da kowa da kowa, don da a ce son kai shi kai da mun gane. Zan misalta da abu guda. Kahin Matawalle ya zo gwamna, ya san zai zama gwamna?
Bai sani ba.
Ai kila wakilci yake yawancin gidan da gina ya san zai zama gwamna. Yana kishin garin Gusau da jihar Zamfara. Ya zo cikin babban ne gina gidan da duk ɗan Gusau bai da iri ne.
Ƙwarai ku.
Yan uwan shi mata da maza na san hira shekara 7 sun gina gidaje cikin garin Gusau, suna cikin garin Gusau. Shi ba wannan kabilanci a gaba ne ba. Amma mun san tsohon gwamna an waye gari zai da tare wani ce duk wanda sai kasa taki wani cikin Gusau, billahi allazi la ilaha zai balle tare da shi, bai tare da shi. Kowa ya mahara kuma bai taba sati 3 cikin garin Gusau ba, kamar da ya taba sati tun da ke gwamna. Bai son garin ga, bai son ci gaban garin ga, duk ayyukan da aka shirya garin ga bai so ba. Amma yau an waye gari Allah ya canza muna, ya kawo muna mai girma gwamna Matawallen Maradun, ya kuma zo gudu shi dan Gusau ne, dan kishin Gusau ne, kuma dan kishin jihar Zamfara ne. Misali yanzu ka diba a gidaje nan ana yi, mu dawo cikin magana ta wuce gidajen gana
Catering ɗin da.
ruwa da ake kowace lokacin government.
Ok, na gwamnan local government lodge.
Yanzu misali zan ma sai waye ya san da haka ne. Kamar ni yanzu in na tashi ina da tuwar zan yi kowace foton lokacin government, amma saboda rashin isasshen wurin bacci da tsaro sai dai ka tahi ɗaya rana ka dawo ɗaya rana.
Za ka fara.
Amma yanzu ina tashi in ce zan ce gwamnati local government yanzu kwana 3 don akwai gidan gwamnati, akwai komai, akwai tsaro. In tsaya in ga menene yan jam'iyyar PDP suke buƙata, me an matsalar su, in gyara, in ɗinke komai, in taho ta in zo an to haka ko gwamna, haka ko wani sanata ya tashi zai tahi ya zanna akwai masauki, ya yi aikin jama'a.
Za ka dai girgiza Zamfara kenan.
Jama'a su gan shekansu. Wannan duk matsalolin da sanatocin mu sauransu ba su iya zuwa saboda ba security. Kuma in kace za ka yawace jiha ka kullum sai ka ka dawo ba su kwana, akwai matsala. To amma wannan shi yasa girman gwamnati ya kirkiro abubuwan daga nan gaba za a ga amfanin su.
Akwai wahala.
Sannan magana asibitoci da suke yanzu ga asibitoci 140 da nawa suna nan ana yi kowace mazaɓa.
Kamar amin kasan Aminu Sani Jaji ya taɓa ƙalubalantar gwamnati cewa don me za a yi primary health care bayan shi ya san ba mazaɓar da ba ta da asibiti? To don me za a koma yin wata?
Ina take? To bari in faɗa ma duk labari da suka nasu sun kai na wanki ne. Sun yi abin da suka yi sun kwashe kwandon jama'a, ina suke?
Kamar yana wanki.
Wannan da mai girma gwamna kai na zamani ne da motar su da komai da kayan aikin su. Kuma za mu hito da wata faɗakawa mu a faɗakawa akan fati. Mutanen mu su yi irin tsarin yadda raba suke yi. Idan an muku wannan asibiti da kayan aikin ta, ku rubuce, ku yi community, ku tsare kayan ku, ku rubuce su, kuma ku yi wani kwamiti wanda za ku rinka kulawa da abin nan. Da kun ga abu ya lalace a sauri a yi ɗin gwamnati. Kuma in ma abu da da aljihun ku ne, ku sauri ku gyara dan kar ku bari abu ya lalace.
Gyara. Sai ku yi.
Wannan yanka koma tsarin yankin Yarbawa, za ka iske duk abin gwamnati za ka sun riƙe shi, sun ƙarfafa shi, sun faɗaɗa shi.
Gaskiya.
To haka muke son mu koya musu da kansu. A waye gari an muku block ɗai, kahin nan shekara 2 a iske ku kwamitin kun ma block biyu, kun inganta abun tunda jama'a yi suke suna karuwa.
Ƙwarai.
Don haka wannan manufa ce mai kyau, ko mutum na so ko bai so, ko ba ka san mutum ga zo da abu mai kyau, to ka faɗi tsakanin ga Allah ka yabe shi. Don haka manufa ce mai girma gwamnati ta mai kyau, kuma in Allah ya so ya yarda mu dukkan mutanen mu jihar Zamfara za su gane abun da abun shi, domin Allah ya sa abun da shi, kuma Allah zai bayyana mutane gaske shi su fahimce shi.
To yanzu me shawarwarinka ga waɗanda 'yan jam'iyyar APC da ke ta zarge-zargen nan, waɗanda ke ta nunin ku suna zargin cewa ku ne kaza, ku kuka hana kaza, ku kuka hana kaza?
Kamar yadda ka ji na faɗi tun da na zo a wannan matsayi da Allah bani, ina cewa su shigo a yi ta nan, don mai girma gwamna ya ce su taho don a gina jihar Zamfara a samu tsaro da zaman lahiya. In suna shawarar za su kawo, su kawo. In suna ganin abin akwai abin da muke ba da su, su faɗi a gyara. Don haka ina kira ko yanzu gare su, ƙofar bata rufe ba. Duk wanda da ya gana so zaman lahiya kan shi, zaman lahiya ga al'umma ta yi ta jihar Zamfara, kuma tsakanin shi Allah ya kai, to ya taho a yi tare da shi. Wanda kuma bai ƙara gane hukuncin Allah ba har yanzu, to ce bata yawanka ta haya dai bi jahi Rasulullah ta yake nasa illa masha Allah. In Allah so ta yi, ai ta Allah ce.
Kun riga kun tafi kenan.
In ka ga mun samu matsala, to mun saki Allah ko wanda ba mu fata. Saboda Allah mulki na da wani abu, in ka ga Allah ya ba mutum mulki cikin kwanciyar hankali, wallahi in dai ya tsare a tsakanin shi Allah zai aje cikin kwanciyar hankali. Kuma ka saurara kuma ka tunani, duk wanda an shi mulki cikin tashi hankali da boge-boge da tsaye-tsaye ta kashe al'umma, wallahi haka zai kare shi, ya ga kama an mai swata. Don ga sunan yanzu su gare su, ga sunan sun sauka mulki, amma kullum suka wai yaya haka wai kawun mulki suke yi. To wannan yana da nasaba da farkon an san mulkin su akwai matsala. Don haka mu mun an sa lahiya, kuma in Allah so za mu aje shi lahiya bi iznillahi ta'ala.
Na. To amma yanzu duk ɗan APC da yake shirye komi matsayin shi da kamfen za ku karɓe shi?
Babu matsala. In dai mai gaskiya ne ya zo shirya gaskiya ta ci wata da shi. Ko mai laihi ne, to tuwo mu Allah ya sani cewa mu ba laihi za mu bai zo, don ko Allah ce rahi mutane. Haka mu ma ya so lahiyari.
Ƙwarai.
Ka taho a gina jihar Zamfara da kai, mu gudu tare mu tsira tare. Mu ba mu kyamar kowa. Kamar da gwamna ya
Masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan tattaunawa da shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Dan Fulani, a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan. Mun tattauna tsawon minti 60 akan al'amuran da suka jibanci sha'anin zaɓen da aka yi na Bakura da kuma al'amuran da ke kai suna dawa a cikin sha'anin shugabanci da mulki daga jam'iyyar PDP ƙarƙashin gwamna Bello Muhammad Matawalle yake yi a jihar Zamfara. Mai girma shugaban jam'iyya, muna fatar irin wannan for the first time da muke samun shugaban jam'iyya kamar yadda wancan ɓangare ke lokaci zuwa lokaci, duk lokacin da muka ga akwai buƙatar ka fito ka fuskanci al'ummar jihar Zamfara, a ba mu dama domin al'umma muke ma aiki, kuma samun ku shi zai sa a samu wasu bayanai masu wanke ma al'umma kansu su fahimci tsari da manufar gwamnati.
Insha Allah.
Ina ji bayyana kunan ta fi ta jam'iyyar adawa muhimmanci domin ku kuke mulki, ku ne kuke ɗaukan matakan da ya kamata ana ilmantar da al'umma.
Insha Allah.
A madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan ya zo a akwatunan wayar ku, Anas Sani Anka ke ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.